A yau insha Allah zan gaya mana hanyoyi guda biyar wanda za mu bi wanda za su rage cin cajin batirin wayanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech. Inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasaha sadarwa ta zamani, wato ICT. A bidiyo na jiya na yi bayani akan halayyar mu guda uku wacce muke yi a yayin caji, wanda hakan ke sa batirin mai lalace da wuri. A yau insha Allah zan kawo mana hanyoyi guda biyar waɗanda za mu bi da za su taimaka mana wurin batirin wayan mu ya jima bai sauka ba. Kamar yadda na sa roƙon muka kuma ta ku danna mun subscribe a YouTube, follow a TikTok, like a Facebook. Idan yau ne farkon zuwan ku tashar mu ta Salim Fortech. Idan kuma ba yau ba ne farkon zuwan ku tashar mu ta Salim Fortech, kar ku manta ku share bidiyon nan domin ƴan uwa da abokan arziki su karu, wanda kuma hakan shi zai bani ƙwarin gwiwa wurin zaƙulo muku irin waɗannan sabbin shirye-shiryen. Jazakumullah. Ɗaya daga cikin abu mai cin rai amfani da waya shine battery low. Wanda hakan ka faruwa ne wani lokaci dalilin mutuwar batir, wasu lokuta kuma batirin namu lafiyar shi kalau, wayar mu lafiyar ta kalau, amma yanda muke amfani da waya da kuma wasu settings da muka kunna su suke cinye mana cajin waya. Abu na farko da mutum ya kamata ya fara yi a wayarsa idan yana son batirin shi ya jima shine ya kunna battery saver. Kamar yadda sunan ya faɗa, battery saver, hanya wannan wata dabara ce wacce waya da kanta take iya controlling, wato take taƙaita canye cajin waya ta yadda take kashe wasu settings ɗin da bata buƙata, take restricting, wato take ƙayyade wasu abubuwa da bata buƙata a lokacin da kake amfani da ita ko kuma baka amfani da ita. Ana iya kunna wannan battery saver ta hanya guda biyu. Hanya mafi sauƙi shine ka sako da notification, wato ka ja layin, ka jawo option ɗin na sama. A nan za ga hoton battery, kana taɓawa za ga rubuta battery saver, kana taɓawa za ta shiga battery saving. Hanya ta biyu kuma shine ka tafi settings. In ka shiga settings, ka nemi battery, kana hawa kan battery za ka ga battery saver. Wasu kuma za ka sa rubuta power saving mode, sai ka taɓa, ko kuma in ce sai ka kunna. Kana kunnawa za ka ga batirin ka wani lokaci ya ɗan yi ja, ko kuma ya nuna maka wata ɗan alama akan batiri, ya danganta da irin wayar da kake amfani da shi. Idan kai haka, za ka lura cewa a wasu lokuta idan ka buɗe applications da yawa suna kulle kansu, saboda wayar tana taƙaita background processes ɗin da take running, wato abubuwan take yi daga ƙarshen ƙasa, saboda wannan abubuwan take bari suke aiki suna cin batir sosai. Sai hanya ta biyu. Hanya ta biyu, kashe GPS. Menene GPS? GPS a turanci yana nufin Global Positioning System. Wata fasaha ce wacce ake amfani da ita wurin gano wurare ko kuma gano inda mutum yake. Misali, na shigo garin Abuja yau, ina neman inda zan ci abinci, ban san kowa ba. Fasahar GPS za ta taimaka min wurin idan na shiga Google na rubuta nearby eatery ko kuma nearby restaurant, da GPS ɗin nan za a yi amfani, waya za ta yi amfani ta gane inda nake, sannan ta min suggestion ko kuma ta taimaka min da wuraren cin abinci wanda yake kusa da ni, wanda a mafiya yawa za ta gaya min cewa daga inda nake kilomita kaza ne ko kuma mita kaza zuwa wurin cin abinci. Kun ga abin nan yana da matuƙar muhimmanci, amma kuma ba koyaushe kake buƙatar sa ba. Shi yasa kashe shi idan baka buƙatar shi yana taimakawa matuƙa, duk da cewa wasu application ɗin suna neman shi, amma da application ɗin da yake buƙatar shi, idan ka kawo application ɗin, idan yana buƙatar shi, zai gaya maka cewa GPS ɗinka a kashe yake, ka kunna shi. Sai dabara ta uku. Dabara ta uku shine hasken waya, taƙaita hasken waya. A yanda screen yake na waya shine, idan kana cikin duhu baya buƙatar haske da yawa, idan kana cikin haske yana buƙatar haske da yawa. Shi yasa a mafiya yawa idan ka ɓoyo mutane a wurin da yake ba mai duhu, za ga hasken ya dukan idan baka sa ba, sai kamar zai bata ma ido, kuma hakan yana cin caji matuƙa. To, hanyar da zaka bi wurin ka taƙaita wannan shine ka kunna adaptive screen, ko kuma in ce auto screen a wasu wayoyin. Ana kunna auto screen ta hanyoyi guda biyu. Shi ma zaka bi ta notification bar, inda kake iya adjusting screen a wannan, inda kake iya adjusting screen brightness ɗinka. Za ka ga wani lokaci a gefe, in ka ja shi ko kafin ka ja shi, za ka ga wani wuri an rubuta auto screen, an ɗan yi box da za ka yi ticking. Wasu kuma za ga hoton A aka yi circle a ciki, wanda in ka taɓa shi yana nufin automatic screen ko kuma adaptive screen. Abin da hakan yake yi shine, idan ka shiga wurin duhu zai rage haske, idan ka shiga wurin haske zai ƙara haske. Ana za ka iya kuma kunna shi ta settings, ta hanyar shiga settings ɗin wayarka, sannan ka tafi kan display. A nan wurin brightness za ga adaptive screen brightness ko kuma auto screen brightness. Sai dabara ta huɗu. Dabara ta huɗu shi ma dai duk a wuri ɗaya ne kusan, shi ma akan hasken waya ne, wanda ake kiran da dark mode.
Me dark mode yake yi? Dark mode yana cire duk wani farin haske mai da shi baki, ta yadda hakan zai taimaka idanka da kuma rage cin cajin waya. Shi ma za ka yi kunna shi ta toggle notification, ta hanyar in ka janyo wannan ƙasan, za ga inda aka yi dark mode, kana taɓa za ga screen ɗin gaba ɗaya koma baki, ba wai dukan shi ba, inda yake bakin zai fi yawa gaskiya. Hanya ta biyu ta kunna shi kuma shine kamar yadda za ka kunna adaptive screen, shi ma za ka shiga settings, ka tafi display, za ka ga dark mode, shi ma sai ka kunna dark mode. Sai ba dabara ta biyar. Dabara ta biyar shine kashe data. Shi wannan dabara ta biyar din na kashe data yana taimakawa waya sosai wurin maintaining cajin ta, musamman idan wayarka tana aljihu ko kuma baka wani abu da ita. A duk lokacin da baka buƙatar data, in ka kashe data, hakan zai taimaka maka matuƙa wurin rashin cin cajin waya. Amma kuma ba kowa ba ne yake iya haka ba. Ta ɓangare na, ban fiye iya daurewa idan kashe data ba. Dan kashe data ne a lokacin da kaɗai ya zama min dole, musamman lokacin da zan kwanta bacci na ɗaya, ko kuma lokacin da ina cikin meeting, ko kuma ina wani abin da bana buƙatar notification, ina buƙatar in samu nutsuwa, sai in kashe data. Wanda mafiya yawanci da na kashe data, idan wayar ta ta yi awa 2 a haka, na ɗauko wayar zan ganta a yanda na bar batir. Waɗannan su ne dabaru biyar wanda suke taimakawa wurin maintaining ko kuma in ce takaitaccen batirin waya da sauri. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fotek. Idan kuna jin daɗin kasancewa tare da ni, kar ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku share wannan bidiyon ga 'yan uwa ga abokan arziki domin su ma su ƙaru. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani shiri na gaba.